Me yasa idan muka yi addu'a ba a amsa addu'o'inmu? Sai ya ce dalilin da zai sa in mutum ya yi addu'a ba za a na amsa addu'o'insa ba abubuwa ne guda 10. Matatil qulubu bi ashri ashiya, zukata ne suka mutu da abubuwa guda 10. Na farko, araftumullaha falam tu'addu haqqahu, kun san Allah amma ba ku yin haƙƙin da Allah ya ɗaura muku. Na biyu, za'amtum annakum tuhibbuna Rasulallahi summa taraktum sunnatahu, kuna cewa kuna zata ma kanku kuna son manzon Allah amma kun bar bibiyan umarninsa kuma kun bar tsayuwa a gurin da ya hana ku. Na uku, qara'tumul qur'ana wa lam ta'malu bihi, kun karanta alqur'ani kuma ba ku aiki da alqur'ani. Na huɗu, akaltum ni'matallahi wa lam tu'addu shukraha, kuna cin ni'iman Allah kullum amma ba ku gode ma Allah ta'ala. Na biyar, qultum anna shaytana aduwwakum wa wafaqtumuhu, kullum kuna ce shaidan abokin gabanku ne amma kuma kuna tare da shi ba ku saba masa. Na shida, qultum anna aljannata haqqun falam ta'malu laha, kullum kuna ce aljanna gaskiya ne kuna neman aljanna amma ba ku yin aikin da ku cancanci shiga aljanna din. Na bakwai, qultum anna an-nara haqqun falam tahribu minha, kullum kuna cewa wuta gaskiya ne amma ba ku gudu daga wannan azaba da Allah yake cewa ku anfusakum wa ahlikum nara ba. Na takwas, qultum annal mauta haqqun falam tasta'iddu lahu, kullum kuna ce mutuwa gaskiya ne, ana mutuwa a gabanku amma ba ku yi tanadi wa mutuwa ba. Na goma ko kuwa na tara, in tabahtum minan naumi fashagaltum bi uyubin nasi wa taraktum uyubakum, kun tashi daga bacci kuka shagaltu da aibobi da laifukan mutane kuna yaɗawa amma kuka mance da laifukanku. Na goma kuma wanda shine na ƙarshe, da fantum mautakum walam ta'tabiru bihim, kun binne matattanku, kullum kuna binne matattu da gawawwaki amma ba ku wa'azantuwa da waɗanda suka shige suka mutu cikin 'yan uwanku da abokanku da danginku. Wannan ya zo cikin Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi, wanda aka ɗauko wannan bayani na Sayyiduna Ibrahimul Adham, da wasu suka tambaye shi suka ce masa muna yin addu'a amma Allah baya amsa addu'anmu.